Sabo yana zuwa muku gidan wannan TV. A inda za ku ji labari na ni Yaro Max. Wannan labari ya faɗakar, ya nishaɗantar, kuma ya wa'azantar musamman ga yara ƙanana irina, waɗanda suke zaune a gida ba sa son zuwa makaranta. Ku saurare ni a wannan tashar za ku ji labarin Max labari na.
A wani lokaci, a wani ƙaramin gari, akwai wani yaro mai taurin kai mai suna Mas. An san Mas yaro ne mai rashin ji, sannan baya son zuwa makaranta. Duk da kasancewarsa mai hankali, amma Mas yana da al'adar gujewa darasi a cikin aji. Ya yi imani da cewa zai iya koyon komai ba tare da ya je makaranta ba, domin zuwa makaranta a gare shi ɓata lokaci ne kawai. Hakan ya sa iyayen Mas suka damu da damuwar da ɗan nasu yake ciki, domin sun rasa gane me yasa baya son zuwa makaranta. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu da tunani kala-kala domin ganin sun jawo hankalin shi don komawa makaranta, amma abin ya ci tura. Babu wani dalili, roƙo ko hukunci da zai rinjaye shi domin ya bi ra'ayinsu. Wata rana da safe, Mas ya fito a kasalance ya zauna a kan kujera. Mahaifinsa ya matso kusa da shi, ya kalle shi, ya ce, "Mas, ina da ra'ayi, ina da wata shawara da yarjejeniya. Idan kun halarci makaranta na tsawon mako ɗaya ba tare da fashi ba, ni kuma na yi alƙawari zan kai ku gurin shaƙatawa a ƙarshen mako." Idanun Mas suka yo waje da jin an ambaci wajen shaƙatawa. Yana son tafiye-tafiye, hakan yana burge shi yana ƙayatar da shi. Don haka ba tare da dogon tunani ba, ya yi alƙawari ya amince da yarjejeniyar da mahaifin nasa ya zo masa da shi. Hakan ya sa washegari Mas ya farka da wuri yana yin shirinsa domin balaguro zuwa makaranta. Abokan karatunsa da malaminsa sun yi mamakin ganinsa, kuma tun daga wannan rana bai yi tsallake ba har sai da aka cika mako guda ba tare da ya yi fashi ba. Abokan karatunsa suna ta ganin sauyi a tare da shi domin sun san shi da tsallake da fashi akan makaranta, amma ga shi yanzu ya mai da hankali akan karatunsa, baya yin fashi. Da ƙarshen mako ya zo, mahaifinsa ya ɗauke shi ya kai shi gurin shaƙatawa. Kamar yadda ya masa alƙawari zai dinga kai shi gurin shaƙatawa duk ƙarshen mako idan yana zuwa makaranta. Haka kuwa aka yi, ya cika alƙawarinsa don duk ƙarshen mako yana kai shi gurin shaƙatawa. A can suke yini tare suna nishaɗi. Haka Mas ya ci gaba da zuwa makaranta, ya gano cewa yana jin daɗin kasancewa a cikin ɗalibai 'yan uwansa, sannan yana jin daɗin kasancewa da malaminsa wajen koyo da koyarwa. Hakan ya sa ya mai da hankali akan neman ilimi, yana ƙara fahimtar daraja da karatun boko. Tun daga wannan lokaci, Mas ya zama mai ƙwazo a cikin makaranta kuma abin kwatance domin bai ƙara fashin zuwa makaranta ba, haka kuma bai ƙara rasa wani darasi a cikin aji ba. Shekaru sun shuɗe, haka Mas ya kammala makarantarsa ta sakandare tare da manyan girmamawa. Mamaki ya kama dukkanin wani wanda ya san shi a baya da ƙin son zuwa makaranta, amma yanzu ya zama abin kwatance, baya da abin nema da ya wuce ilimi. Ya yi karatu mai zurfi, sannan ya fahimci cewa ilimi shine yake tafiya da rayuwa, kuma a koyaushe akwai wani sabon abin koyo a ciki. Canjin Mas ya jawo yana ƙarfafawa wasu gwiwa masu hali irin nashi a baya, yana fahimtar da su mahimmanci da juriya da darajar ilimi, ya kuma tabbatar musu da cewa canjin zuciya yana haifar da kyakkyawar makoma. Haka Mas ya duƙufa ya dage da neman ilimi, inda ya samu nasarori daban-daban ta fannin koyo da kuma koyarwa, har ta kai da ya kammala digirinsa na farko a cikin nasara da kuma kyakkyawan sakamako.